Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da dawowa cikin wannan shiri naku inda muke tattaunawa da bakonmu na yau, Sheikh Sa'id Alhassan Jingir. Mun dai ji yadda malam ya koro mana bayani dangane da al'ummar ƙasar Hausa bayan wucewar Mujaddidi Dan Fodiyo da shekaru sama da 100, inda dukkan karantarwa Dan Fodiyo kusan aka rufe ta, aka watsa mata ƙasa, aka daina aiki da abubuwan da ya karantar na bin doka da bin tsari na shari'a. Mala ya maganar bayyanan miyagun al'adu musamman daga ɓangaren malamai na wancan lokaci, ya magana halasta haram da wani biki na buɗe takarda da ake yi, ya yi maganar masu dubin ƙasa, ya yi maganar matsaloli na miyagun al'adu kamar da ake a bukukuwan aure da yaɗuwar zina da sauransu. A kan makala, kafin mu je ga maganar yadda malaman sunna suka tunkari waɗannan matsaloli, me za ka ce game da wa'azin turmi?
To, a wancan lokaci wa'azin da suke yi, labari na mutum da ya je kago, don ba karatu suka yi ba. Sai mutum ya zo an kifa turmi ya hau, an sa fitila.
Wato hakikatan turmin ne ake kafa ake
Eh, ai hakika turmin ne za a abin nan, sai a kifa shi, sai ya hau kan turmin.
Kuma ba lasifika?
Ba ina ba maganar lasifika, Allah kawai shi ya san zai kawo lokacin. Wato shikenan, sai ya ce to zai ba su labarin musibar duniya wacce dan Amina ke tsoro. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsoron musibar duniya. To ita musibar duniya, ta rana Sayyidina Aliyu ya zo zai tafi, za a tafi yaƙi. To shikenan, sai ya zo zai ɗamara. To shi Sayyidina Aliyu in hankalinsa ya tashi, gasusuwan da ke jikinsa ba su kwanciya, sai su miƙe kamar kibau. Ya yi ɗamara, abu ya gagara, gashi ya hana. To sai wata tsohuwa ta zo. Ta zo, aka je aka shiryo da ita. In ba haka aka yi ba, to Aliyu fa ba zai iya yin ɗamara ba, kuma in bai je ba ba yaƙi. Ta zo sai ta ce,
Anya waɗannan tatsuniyoyin suna rasa alaƙa da Shi'a? To kuma ina aka ga Shi'a a ƙasar mu lokacin?
Eh, ka san ita Shi'a ai tana amfani ne da jahilcin mutane. Akwai inda za ta fito ta faɗi sunanta, akwai inda aikinta ne kawai.
Aikin ne kawai.
Yawwa, ba za ta faɗi sunan ba dan ta san ba abin nan ba.
Dan na san tun can da daɗewa a tarihi yan Shi'a sun ƙaga kisoshi da irin waɗannan game da Sayyidina Aliyu.
Ƙwarai da gaske.
Wasu su sun je ƙasar Hausa gaskiya, kamar wannan da kake faɗa.
Ƙwarai da gaske. Ai ka san wasan ambaci Sayyidina Aliyu ma Allah ba?
Eh, ƙwarai.
Ai Shi'a sun gaya masa haka.
To sai tsohuwa ta zo.
Da tsohuwa ta zo sai ta ce, "Aliyu, ba ni kuɗina da nake bin ka bashi." Ya ce, "Yaushe na an shi bashi gurin ki?" Ta ce, "Bashin daudawa." To ka ga ƙarya bisa ƙarya. Ina Balarabe?
Su ba Laraba suna cin
Suna cin daudawa ne? Da kwai yanzu ga ƙasar Baka akwai ɗorayi ne da ake abin nan. To daga nan sai gashi su suka kwanta, sai ya ɗamara. To sai aka zo da doki kuma zai ɗaurawa doki sirdi. Ka ji wancan ƙarya?
Eh.
To wannan ƙarya ta biyu kuma, wanda ya zo zai ɗaura wa doki sirdi, da ya ja sai ya tsinka dokin.
To saboda ƙarfin.
Saboda ƙarfin Sayyidina Aliyu ya tsinka sai da ya tsinka dawakai 10. Sai aka zo masa da wani ƙuru, ya ce duk an can ba su yi ba sai wannan. To wannan ne fa Sayyidina Aliyu yayye ya tsinka shi kasa, to akai ya hau. To wai kawai ana so ne a gina wata manufa. Wannan shine wa'azi.
To, wato dai a taƙaice su ne kussas, don can zamanin da an yi kussas wanda Sayyidina Umar ya hana su wa'azi.
Yawon, wato irin
wanda in sun zo wa'azi labarai za su yi ta bayarwa.
To irin wa'annan. To sannan Ba na gaskiya ba.
Kuma labarai ba na gaskiya ba.
Sannan daga cikin abin da suka wai suna so su jawo hankalin mace ta yi wa mijinta biyayya, kuma sai suna nuna mata ba su da kirki. Za a yi wasu ba ka yi ta ka san Annabi ya ambaci sallallahu alaihi wasallam la ahsanta ila ihdahunna dahar ba ko wannan hadisi.
Sun mara'at minka.
Nan wasu mara'at minka ma la ta sai ta ce amina ma ra'aytu ka khayran min qaddu minka. To wannan sai suka canza shi wannan hadisin, sai suka ce wai ita mace, wai akwai wani wai Allah ya ci wai shi iwaja ya fi kowa tsayi a duniya.
Ibn Auki ko wannan tsohon tarihi ne wanda yake gasa kifi ga rana ko?
Suka kago ya da abin da ni mana. Yawwa, to wai wata rana sai ya ɗau matar shi ya saka ta kafaɗa a ruwan dufana.
Eh.
A ruwan dufana. Ruwan ya zo masa cibiya saboda tsayin shi. Ka ji wannan tatsuniya.
Eh.
Saboda matar shi ita kuma sai ya ɗauke ta ya aza ta a bisa kafaɗar shi. To sai sunkuya ya ɗauko kifi sai ya bata. To sai ta ka sai ta gasa ga rana sai.
Sai ta gasa ga rana ita. Wato dai a taƙaice zan fahimci kenan masu wa'azin turmi ba su taimaka wajen rage waɗancan don tsakanin da Allah abin da mu muka ji ko muka ɗauka ta masu wa'azin turmi sun fara taka muhimmiyar rawa kafin bayyanar malaman sunna wajen kawar da ɓanna.
Mm. Mm. Mm.
Ashe ba haka abin yake ba.
Ba haka yake ba.
To.
Wato kansu suka zo ginawa neman kuɗi ne ta su ma sai su sai da layu.
In an gama wa'azin, an gama tarihi da tatsuniya.
In an gama wa'azi, yawwa tari, yawwa tatsuniya, sai ce to ga maganin kaza, ga maganin farin jini.
Ana maganin mayo.
Kuma daga cikin abubuwan da suke abin da zai baka tsoro, su waɗannan masu wa'azin turmin nan su za su ce ga maganin ɓarawo laya, sannan kuma su zo su ce da ɓarawon ga kuma layar ɓata.
In kai sata.
Yawwa, ga kuma wani abu wai shi abin nan buɗe ido, buɗe ido ne ko mene suke cewa da shi.
To. Eh.
Duk inda an kai ajiya in ka zo za ka gani.
A taimaki ɓarawo, a taimaki mai kaya.
A taimaki mai kaya.
Da ke dai kuɗin ne makasudi.
Yawwa, kowanne an sace shi, an saci ɓarawo.
To a karmakallahu, tafsirin azumi bai da alaƙa da wa'azin turmi?
Yana da shi da yawa.
To.
A wancan lokaci ai abin da suke yi ba su san me ake kira Alkur'ani din ba. Wani da aka zo
Ni na ɗauka ma masu wa'azin turmi alarammomi ne, ashe ba haka ba ne.
Akwai masu alarammomi din, ai daga nan ne aka sami yan Kala Kato.
Na dalla.
Aka zo har aka kai ga wannan matsaya da ake ciki na yan Boko Haram. Da daɗaɗɗiyar magana ce. Ai kaga su abin da suke a wancan lokaci masu wa'azin turmi, ba ruwansu da ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba ruwansu da fassara ta sahabi da za a ce ko a ce wannan hadisi mawqufan ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Ai ga alama larabcin ma ba su gama sani.
Ba su ma gama sani ba, ba su ma gama sani ba, masu gama sani ba, su ma sani ba. To in suka yi irin wannan fassara tasu da suke yi a wancan lokaci, kamar da na gaya ma, za su zo su samu karuwa.
Ya kamar da na je yana cewa kutilal karrasun, wai Allah ya la'anci masu sai da karas.
Yawwa, sai ce wai Allah ya la'anci masu sai da karas, ko su ce, ko kuma su ce
Wato kwatance ake yi wajen tafsirin.
sai su ce wallahu ya asmuka minan nas, ai ya asmuka ya asama ni, muna tafiya da rana, kuna tafiya da daddare, kuna tafiya kuna bacci, mu ba ma bacci, ko muna bacci ku ba ku bacci, ku yi kurum ku kurumta kurum, sakuti sasakuti, gulguti gulgulguti, tamkamtin takamtantum tamfantum tafantamfin. Wannan shine wai yawa wa'azi ne.
Wai wa'azi ne ake wa mutane. Amma a cikin wa'azin ba a cewa jama'a ku ji tsoron Allah, ku daina aikata kaza, ku zo masallaci.
To ai shi bai san Allah ba, bai san me zai gaya wa mutanen ba. Shi sallah ya iya, balle ya kira mutane su yi ta.
Ya karmaka Allah, wato mai saurare yanzu a irin wannan zamani sai ga kamar kana maganan wasu ƙauyuka ne. Wannan abin abu ne da ya haɗu a biranenmu, Kano, Zazzau, Sokoto, Daura.
A ƙwarai da gaske. Sokoto, ƙwarai ƙwarai, duk ƙasa Hausa an yi wannan, duk ƙasa Hausa an yi wannan hakikata.
La hawla wala.
To a wancan lokaci sai a ce za a baiwa karuwa maganin farin jini, mazaje su je gare ta su ba ta kuɗi su yi dalata da ita. Kaga amma mai wa'azi ne ke wannan, mai wa'azi ne ke ba da farin jinin a yi zina, mai wa'azi ne kuma zai bai namijin farin jini mata su so shi ya yi zina da su.
Kuma mai wa'azi ne ke wannan. Ila ya rubuta masa wata aya cikin Surat Yusuf, mahabbatan minni, sai a buɗe mimun ɗin,
Eh, so wa alqaitu alayka muhabbatan minni, in aka zo muhabbatan sai a buɗe wannan mimin ɗin nan, sai a sa in ana son farin jinin na kowa da kowa ne sai a sa annasu a ciki.
sai a sa suna a ciki. To in kuma na wani ne ake so, kamar wata ce ake so ta soka.
Yawwa, in kuma na wani ne ake so, yawwa, su ne suke wani abin da suke kira karfa.
To.
Ka sa abin da suke kira karfa? Wane yana neman auren wance, tana son shi, wane ma yana son ta, amma ba ta son wane sai wane. To sai su je sai su sa a samo takarda, bakar takarda, In aka samu bakar takarda sai a rubuta wata buƙatar ta shaɗin ala mulkin Sulaiman wa ma kafar Sulaiman walakin shaɗin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir wa ma ud'a al malakal bi Babil Harut wa ma yu'alliman min hadin hatta yaqula inna ma nafinatum fala takfuru wa ta'lamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad allamna min sharri ma fi lakin min khairu wa sharri bihim amsa law kanu na ya tsallake ko.
Cikin wannan ayar ne?
Eh, inda yake cewa a'a, da yake cewa abin nan wa ta'lamuna ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji.
Wattaba'u ma tatlu shayatin mulki. Ne na zai.
To bainal mar'i wa ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji ɗin nan. To shikenan aka samu bakar takarda sai a rubuta wannan ma yufarriquna. To ma din sai a buɗa mimin din, sai a rubuta sunan mijin ta nan, ita kuma a rubuta sunanta ta kai da gindi.
To. Mimun ɗinta. Shin nan ana so a raba aure ko ana so a haɗa?
A yi ana so a raba auren ne, wani ya yawwa an kasa shi, to yake so ya raba wancan.
To wani ya yi kasayya an kasa shi.
To in aka yi wannan sai a samu mace baka wacce ta yi tuwo, baka ba wacce Allah ya yi launin ta fatar ta fara ba, baka ce matar.
To. Eh.
To sai a samu tuwon kwashewa farko, to sai a cusa wannan laya a ciki, sai a samu kare ko karya baka a jefa, in suka haɗiye to shikenan sai su abin nan, sai ka ji ana cewa ai wani da wance sun bata yanzu.
A ciki. Subhanallah. Miyagun abu kenan sun haɗu.
In ma matar shi ce a ce sun yi dambe ya sake ta, ko ta cije shi, ko ta yi kaza. In kuma
Wannan abun suna da alaƙa da sihiri ne da za su yi tasiri.
sihiri ne, sihiri ne, sihiri ne. Wasu abubuwan ai shi nan ana faɗi sai in yi dariya kawai in ce ayya yara, Allah da ya sauke ka.
Irin masu cewa sihiri baya tasiri baya. To amin amin.
An yi wancan a wancan lokaci.
To Yasin da muke ta jin Yasin ne.
To Yasin da ake faɗi, ka san in ka dubi surata Yasin mubinin cikinta bakwai ne, guda bakwai ne.
To. Na'am.
To in aka zo in ana son a anshe wani abu gurin wani matsayi ko mulki ya samu ko mulki yake so ya samu, to in mulki yake so ya samu za a je a samu zaki.
To shi ne ke da ƙarfi.
Yawwa, to sai a je abin a farauto shi. Tsafi ne, da ransa za a feɗe shi, ba an yanka shi ba, a cire fatar shi.
La haula wala quwwata. Kuma ɗan adam zai yi.
A yanzu abin da ake a Najeriya duk ɓace-ɓacen yaran nan aka kuma lahu ko in ce ɓace-ɓacen mutanen nan, ai yan siyasa ake koyawa tsafi, tsafi suke yi ai.
To.
Ai tsafe-tsafe ake ta yi ai. Don aka yi wannan wasu abubuwan ba na so ne in bayyana su domin kar ya zama yawwa,
Eh gaskiya ne, wani abin ma dai muna so mu sani don tarihi. Wato mutum bai sanin ni'imar da musulmi suke ciki a yau sai ya ji irin wannan tarihi ga magabata.
Sai in yawwa, sai in mutum ko ya san da ko kuma yanzu an karanta ya ji.
E to kaga mu ma abin da muka isko kaɗan ne. Cikin abin da na san ana talla ina da wayo na, akwai na hatimin Ummu Musa.
Ummu Musa ƙwarai kuwa akwai balagul mana.
Eh, kana da Abubakar. To.
Akwai baru na Baba Baru uwa uba.
Baro ƙwarai da gaske.
To duk waɗannan sirkulle ne.
Na san hatimin da shi ma in aka ɗaure aka yi laya.
Akwai hatimin Annabi Suleiman.
Akwai na Annabi Suleiman.
Yau akwai zoben Annabi Suleiman.
To kuma zoben ne. Kuma makera aka yi shi.
Zobe ne. Eh, sai a haɗa abubuwa da kaza da kaza da kaza, zan dinga ragewa.
Ikon Allah. To masu kallo da sauraren mu a wannan lokaci, kada ku tafi da nisa. Sheikh Sa'id Alhassan Jingir ne, ɗaya daga cikin malamai masu wa'azi na sunna a ƙasar Najeriya, yake gabatar muna bayanai dangane da halin da al'umma take ciki gabanin bayyanar sunna. Yanzu mun iso wurin akramakallah. Su wane ne malaman da aka fara sanin sun fito sun kalubalanci waɗannan matsaloli da al'umma take cikin su a wancan lokaci?
To alhamdulillah, malami na farko shine Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi rahimahullah alaihi rahmatullah.
Amin ya rabb.
Malam ya yi wa musulunci aiki ƙwarai,
Na'am.
ya karantar, ya samu taimakon Allah, sa'an nan ya samu goyon bayan Sir Ahmadu Bello Sardauna Sokoto. Kasancewar Sardauna ya ɗauki kansa a ɓangaren addini almajirin malam ne, A ɓangaren mulki kuma shugaban malam ne.
Na'am. Sosai.
To cikin taimakawa da Allah ya wa Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi da ya samu haka, ta kai ga ya zama babba daga cikin manyan alƙalai, har ya zo kuma ya zama shi ke jagorantar alƙalan jihohin Arewa yau 19 duk da Abuja 20, shine shugabansu A lokacin.
a lokacin.
To alhamdulillahi sai abin ya yi kama da na zamanin Shehu Usmanu.
Na'am.
Malamai daga wurare daban-daban sai suna jin labarin wa'azin malam. Lokacin ba midiya da yawa haka ai.
Radio Najeriya Kaduna ce kawai.
Yau sai Radio Najeriya Kaduna. To sai su taho gurin malam, wasu da manufa kyakkyawa, wasu da manufa mara kyau. Manufa mara kyau ita ce su zo su yi ta'annati akan tambayoyin da suke so su yi wa malam, su kure shi su ga tunaninsu. Alhamdulillah, sai su samu tambayar da suka yi wa malam, Allah ba shi ilimin amsarta. Ana nan a wannan hali, wasu shikenan maimakon fada kuma sai suka koma masoyan malam, suka ci gaba da karatu. To a Sheikh Ismail Idris rahimahullah alaihi rahmatullah, sai Allah ya taimake shi da ya ji karantarwar malam, sai ya taso. Shi bahillace ne, uwa da uba.
Mutumin asalin ina ne?
Asalinsu mutanen wannan gari ne, ƙasar Jigawa a yanzu, ana cewa da su Fulanin, ina lillahi ina
Kamanta sunan garin. A shi yasa muke so a samu tarihin tun masanansa ba su gama tafiya ba.
Eh, wato to insha Allah Allah zai tunatar da ni.
Ai ya isa kawai sanin cewa mutumin jihar Jigawa ne.
Yawwa, to daga nan suka koma da iyayensa da kakanninsa Bauchi.
Kai a karwakan lahu, ka dan taɓa samun hulɗa ta karatu ko almajirci wurin Sheikh Abubakar Gumi a wancan lokacin da ake magana?
Eh.
Na'am.
Kwarai da gaske.
A Kaduna ko a ina?
Mukan zo, ina kai ka. Wa shi Sheikh Ismail Idris da ya zama ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, to har Allah ya kaddari dai abin da Allah ya kaddara a lokacin sojoji.
Kuma shi daman soja ne ai.
A'a, kafin nan.
Kafin ya shiga soja.
Kafin ya shiga soja, yana ɗaya daga cikin malamai masu karantarwa da malam ya bashi ya je ya dinga karanta. Yau Jahun, ba Jahune ne.
Ok, Jahun.
Alhamdulillah, Jahun ta Jigawa, alhamdulillah. To yana daga cikin malamai waɗanda
Daman ba a sanin Qur'ani kuma kwakwalwar ta toshe gaba ɗaya.
To alhamdulillahi, a Sheikh Ismail Idris yana karantarwa a makaranta, yana wa'azi a ƙarƙashin Jama'atin Nasril Islam, ƙarƙashin Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi. To ranar nan sai sojoji suka, akwai wani masallaci a Kakuri a Kaduna, sai suka shiga masallacin suna shan giya, suka mai da Ƙwarai da gaske, suka mai da masallacin
Cikin masallacin? Mashaya.
Mashaya. Hankalin jama'a ya tashi.
Dole.
Shi ne mutane suka ce, to yanzu sai a yi ta addu'a. Mana ya ce, eh, mu yi addu'a amma mu yi aiki. To me za a yi? Ya ce mu yi ƙara gwamnati. To an yi wannan magana, to in za ka yi ƙara kai ka je ka yi. Ya ce ni ko zan yi. Allah da ikonsa ba a kai wata ɗaya ba sai aka tallata ana neman waɗanda suke da buƙatar shiga aikin soja. Sai mana ya je ya apply, sai Allah ya kaddara aka ɗauke shi.
To da zimmar dai ya shiga ya wani gyara cikin aiki.
Yawwa, wani gyaran aiki, ya yi gyara a aikin. To kaɗan kai ka da nisa, alhamdulillahi, wannan wa'azi da ilimi da Allah ya ƙara masa ya samu ƙarƙashin karantarwar Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, ya je ci gaba da yaɗa wannan aƙida a cikin sojojin Najeriya. Sai yana ta samun magoya baya.
Shi soja ne kuma soja ko limami ne koko da yana
Wato shi ya yi tirenin na soja da ka sani. To ikon Allah, da ya je yana ta wa'azi, sai suka ɗauke shi, sai suka maida shi Liman.
Maida shi liman. Yawwa.
Suka maida shi liman. To sai wa'azinsa sai ci gaba yake, kuma sojoji sai ƙara ganewa suke yi.
Wato kenan sunna a wancan lokaci ta fi yaɗuwa ma a cikin sojoji kafin ta shiga cikin farar hula.
A cikin sojoji kan ta shiga a ƙwarai da gaske. Ai ta nan Allah ya kawo taimakon.
Amma kuma a daidai wannan lokaci Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana ba da karantarwarsa ta hasken musulunci da tafsiri da yake wanda a masallacin Sarki Musulmi Bello kuma Rediyo Najeriya Kaduna ya ɗau.
Yana ta yi ƙwarai. Tana nan tana yaɗawa.
Na'am.
To shikenan, alhamdulillahi, Sheikh Ismail Idris ya samu baƙin jini a cikin hukumar soja. In ya je nan ba wani lokaci shugabannin baya wata 3 sai a sake mai taransifa.
Ga shugabanni kenan. Sai je ta yada suna wuraren da ake tura shi.
Sai ya je ta yawwa, in daga nan sai abin nan. Wani lokaci ma ya ce mana kayansa ma baya kwancewa, sai a sake cewa ga wata taransifa ta zo. A ƙarshe sai suka yi mitin suka ce abin da za a yi, a kai shi Jos can Rukuba Barak. Sai a lokacin yawwa, a lokacin abin da ake gayawa a yi Jos kenan, ana cewa ƙasa arna.
Inda ba musulmi da ya kila ko?
Sai aka ce a kai shi can a huta da shi.
A huta da shi.
To ashe can Allah zai kaddari za a yi business nan.
Ashe can ne za a yi bez na suna.
To alhamdulillahi, Sheikh Ismail Idris to a nan tun kafin ya shiga sojan nan sun sadu da Sheikh Sani Yahaya Jingir.
Na'am.
A lokacin yana malamin makaranta shi Sheikh Ismail Idris ɗin
Kafin ya zama soja.
kafin ya zama soja.
Shi kuma Sheikh Sani lokacin me yake?
Shi na gaya maka ya yi karatu a gaban mahaifinsa da sauran malamai da dama, yana wa'azi.
Yana wa'azi. Kuma yana wa'azi.
Sannan kuma tela ne ƙwararre.
To
Sa'an nan kuma ɗan kasuwa ne, yana fatauci, yana ɗaukar kaya daga arewa ya kai ƙasashen Yaraba.
ina labarin tela yanzu a karawa kallon?
To sai lokacin da Sheikh Ismail Idris ya zo Jos yana wa'azi, ana yada labari sai ana cewa wani bayahude ne a cikin sojoji, haka ake gaya. Ce wani bayahude ne ya zo yana zagin waliyai, ya zo yana cewa ba guru ba laya ba kyau, ya zo yana cewa in aka haihu kar a tara mutane ran kwana 7 a ce za a zana suna, ya zo yana cewa kada a yi sadaka da budurwa, ya zo yana cewa kada a yi rubutun sha.
Wato rashin ba da budurwa sadaka shi ma laifi ne, tunda an ɗauki addini ne ake yi.
Yahudanci ne, laifi ne, yahudanci ne in ji su. To alhamdulillahi, sai Sani Yahaya Jingir ya leƙa ya je sai ya ga ai wannan malamin nan ne da suka saba. Ya je suka gaisa, ya bayyana masa kansa, ya ce kai ne? Ya ce eh, ce lallai ko ne. To shikenan ya zo ba labari. To daga nan Allah ya kaddara muke zuwa gurin wa'azin malam a ɓoye wani lokacin, yadda ka san Daru Arkam ɗin nan.
Shi Malam Ismaila ko Sheikh Abubakar kuma?
A Sheikh Ismail Idris.
Ismaila Idris a wani gari?
Eh, a Jos.
A Jos, madalla.
A Jos. To abu na yana haɓaka, yana haɓaka, ya kai ga a lokacin ba wani makaranci wanda ya isa ya fito ya jawo malam aya ɗaya. Kowa tsoro yake ji kar a kashe mutum ko kar a kama shi.
Ko ya samu irin bakin jinin da shi ma ya samu.
Ko ya samu bakin jinin. Domin daga cikin taimakon da Allah ya yi, duk da yadda na gaya maka an samu sojojin da suka yi ƙin malam manya, to an kuma samu manya masu son malam. Ciki akwai Kanar Alhassan.
Na'am.
Yana goyon bayan wa'azin malam da ƙarfi, wani banife ne, Allah ya musu rahama, duka sun rasu.
To Allah sarki.
To ya samu kariya daga Allah, sa'an nan daga shi wannan Kanar Alhassan ɗin nan.
Banufe ɗin.
To alhamdulillahi, aka zo malam shi kaɗai zai zo, in ya tashi zuwa yana zuwa ne da littafai na 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da 'yan Shi'a, duka littafansu sai ya buɗe shi, to ga wannan littafi mai suna kaza, shafi kaza, sai ya ja ya fassara.
Ga abin da aka ce.
Ya ce to in kuma da wani wanda ya ce fassarar ba ta yi ba, to shi ya zo ya gyara fassarar. An yi wannan har aka kai ga abu dai ya kai inda ya kai. To sai wata rana
Waɗanda ake magana kansu sun fara mai da martani.
suna ta shirya su maga malam rayuwar shi ta ƙare ne ma, wato sun hallakar da shi.
Na'am.
To sai mu almajiran malam aka zo za a yi karantar da UPE.
To.
Sai aka ce to aka ba da sanarwa duk Najeriya, an katina ana neman malaman Arabiya.
Kaman yaƙi da jahilci kenan koko dai?
UPE, tsohon
Zamanin wacce gwamnati kake magana? Obasanjo ko Murtala?
Kafin Obasanjo ne ko? Domin maganan nan fa ta wuce shekaru 30 fa ta.
A'a, ba maganan 30 ake ba, karan kallahu.
Yawwa.
Ai ko barin Shagari da mulki yau, ai magana.
To lokacin, amma dai ka san tsarin UPE ko?
Shine nake so in tuna, na manta.
Na lokacin da aka yi za a ba da ilimi kyauta.
Eh, haka ne, haka ne. Ina jin fa wannan maganan fa zamanin Obasanjo ne a karon.
Wannan jin zamanin Obasanjo ne.
74 to 7 70, bayan mutuwar Murtala, 76 to 79 ne.
Yawwa, shekaru sun kai nawa yanzu?
40 kenan.
Yawwa.
40 kenan.
To a lokacin sai aka ce za a ba da malamai su zo su ba da kwas. Sai mu muka ce mu ko sai an sa da malaminmu.
To.
Shine Sheikh Ismail Idris. Sai Jama'atu Nasril Islam a wancan lokaci shugabanninta a Jos suka ce ba su yarda ba. Mu kuma lokacin muna ji da ƙuruciya da wani, sai muka ce mu kuma in dai ba za a sa shi ba, to ba za mu karɓi kwas ɗin ba. Kuma ga mu da yawa, kuma ga jini na ta farfasa muna yara. Sai aka ƙyale, aka ce to shikenan, yanzu abin da za a yi, bari suka je suka yi minista, suka ce to kar a bashi islamiyya, ta a bashi arbiya kawai. Shi malam kenan, Sheikh Ismail Idris.
Wai. Akram kallahu, ga bayani ka koro, kuma na tabbata masu kallon mu za su so su ji yadda ta kaya har aka zo aka watsa da'awar sunna kuma aka kafa ƙungiya. Amma lokaci ya riga ya mana halinsa.
Allahu akbar.
Amma dai muna fatar idan Allah ya kai mu wani sati mai zuwa, karwakallahu, ka haƙura ka zama bakon wannan shiri domin ka ci gaba da ba mu bayanin yadda Allah tabaraka ta'ala ya kafa sunna da yadda aka kawar da bid'o'i da shirkoki da miyagun al'adu.
Mashe ko mun zo kusa da gaba.
Eh, shi din ne ai. Masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, lokaci ya mana halinsa, amma dai alhamdulillah na tabbata dukkan mu mun karu da abin da muka ji. Ku kasance tare da mu wani mako mai zuwa. Karwakala, a madadin hukumar gudanarwa ta Wisal Hausa TV da masu kallon mu gaba ɗaya, muna godiya bisa wannan karimci da kai mana na ziyarar studio mu a yau da ba mu wannan tarihi mai amfani mai kuma daɗin saurare. Ba ku dakace mu wani sati mai zuwa in Allah ya so. Kafin nan nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر.